أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك سبيله وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwana masu kallo wannan tasha mai albarka, tasha Afirka TV, wanda muke gudanar da wannan darasi wato daga cikin matsalolin matasa daga littafin babban malaminmu Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, Allah ya masa rahama, wanda ya tattauna matsaloli na matasa da kuma yadda za a wato shawo kan matsalolin. A waccan halka tamu da muka yi bayani, mun yi magana akan matsala ta farag, wato lokaci zama zaman banza kenan in sahhat ta'bir a Hausa, ya zama mutum bayi da wani abu da yake yi. Wani yana ɗaya daga cikin matsalolin da suke samun matasa har su lalace su damu al'umma. To malam ya sake kawo wata matsala wanda matsala ce mai girman gaske wanda ya kamata kuma ita ma a magance ta, shine wato nisa da ake samu tsakanin matasa da iyayensu da kuma wato manya. Galibi za ka samu mafi yawan manya suna ganin abubuwa na matasa yana lalacewa, abubuwa sun lalace, sai su tsaya kawai suna kallo, suna ganin ba za su iya maganin abin ba, ma sai su fidda rai da cewa matasan nan ba za a iya gyara su ba. Kamar yanzu abin da yake faruwa cikin al'ummarmu, akwai yara 'yan sara suka, shaye-shaye, 'yan ƙwace waya, ga sunan dai 'yan daba, wanda za in ka kalli muyul ɗin mutane suna ganin kawai wannan sun ma fidda rai, yaran nan ba za su iya gyaruwa ba. To wannan yana cikin babban hatsarin da shaidan yake cutar da al'umma, wanda mun samu unguwanni da dama wanda suka jarraba gyara matasan kuma suka cimma nasara, wanda a cikin matasan ma aka samu wanda su ne suka komo ɗaliban malaman, wanda muna da misalai da yawa da muka sani, wanda wannan ba majal ba ne da za mu kawo cewa malam wane kaza yayi. Akwai malaman da suka jarraba haka, suka jawo wa'annan matasan a jiki, aka samu gyaran al'amarin. To saboda haka malam ya kawo wato irin matsalolin da suke faruwa na nisantar da matasa suke, ai, manya suke yi daga wa'annan wato ainihin manyan mutane suke yi daga su matasa ɗin nan, sai ya zamanto gaba ta shiga tsakani. Duk inda wani babba ya ga irin wa'annan yaran kawai sai ga haushinsu yake ji, wata gaba ta kulli tsakaninsu. Wannan kuma babban kuskure ne. Dole mutum ya sa a cikin zuciyarsa cewa wa'annan yaran nawa ne, ko ba abokan gabansa ba ne. Hali ne na laifi, kowa yana tsintan kanshi a irin yadda Allah maɗaukin sarki ya kaddara zai tsinci kanshi. To saboda haka dole iyaye da manya su san cewa wa'annan yaran ba wai sun gagare su ba ne, in dai za a yi ɗin za a iya gyarawa. A halkan mu ta uku ko ta huɗu mun yi bayani akan yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu matasan Makka. A cikin matasan Makka akwai mashaya giya, akwai mazinata, akwai masu bautan shirka da Allah, akwai masu cin riba. Haka ya zo ya same su, kuma duk matasa ne. Amma laimai as yana zuwa sai ya rinka kira, sai kafin tsakanin shekara 13 na zaman al'ahadul makki zuwa al'ahadul madani, sai ga shi wayannan matasan gaba ɗaya sun canza, sun zama mafi kyawun al'umma, wanda duk in dai mutum ne, in dai ba manzo ba ne kai, to in dai kai ordinary mutum ne, ba wanda ya kai wayannan mutanen. Wannan misali ne aka buga mana na za a iya gyara mutane. Saboda haka wannan nisantar da matasa, shugabanni da iyaye suke yi, wato ba ƙaramin hatsari ba ne da yake ƙara lalata al'amarin. Sai ga kawai yara irin wa'annan kamar an ɗauke su kwandem ne, ba a ta tasu.
To wannan ba ƙaramin hatsari ba ne. To ya za a yi a magance wannan matsalar idan an sami irin waɗannan matasa da suka yi gungu suka lalace? To yadda za a yi maganin wannan matsala shine su manya a cikin al'umma, sawa'un malamai, sawa'un iyaye, sawa'un shugabannin al'umma da kuma manya a unguwanni, abin da ya kamata su cike wannan gurbin farak ɗin da yake tsakaninsu da ainihin matasan. Da suna zaune a nesa, in sun zo wurin hirarsu daban, al'ummarsu daban, al'amarinsu daban. To manyan sai su yi ƙoƙarin wato hayya a wani jawi, wato tsara wani al'amari da zai zamanto ya kusanto da matasan da su manyan. Ta hanyar yaya? Imma a ce a unguwa a sa to za a rinka zama na mitin da matasa da manya, kowa ya zo ya faɗi damuwoyinsa. A unguwa a samu wani hall ko wani babban masallaci, irin wa'annan yaran masu shaye-shayen, domin ko ya kai ko ka ki ko ka so, wa'annan yaran da suke shaye-shaye, imma 'ya'yan maƙotanka ko 'ya'yan yayinka ko 'ya'yan abokinka ko 'ya'yan wani wanda kuke da alaka da shi, ba zai taɓa yiwuwa ba daga sama aka jefo su ba, naku ne yaran. So saboda haka sai ku ce to shikenan, a ƙarshen wata ko a ƙarshen sati akwai mitin da za a yi da matasa. Sai a kafa musu wata ƙungiya misali na matasa, sai a zo a zauna da su a masallaci. To kowa ya faɗi damuwar shi, su matasa su faɗi damuwoyinsu, manya su ce to mu damuwanmu da ku yau gashi kun je ana shaye-shaye, ana ƙwace waya a hannun mata. Shi wanda yake ƙwace waya yana ciki ya sani, sai a mishi bayani a ce to in dai ma aiki ne ba mutum bai da shi, ai gashi a yan gwangwan ana aiki kaza, ya kamata a samar musu da ayyuka, a samar musu da kaza, a taimaka musu, a kama hannunsu zuwa ga abin nan. Wanda yake da wurin aiki ya ɗibi guda biyu uku ya tafi da su, kafinta ya ɗibi guda uku ya tafi da su. Sai ka ga mun haɗa juna, mun samu an cike wannan gurbi da ke tsakanin wato abin nan tsakanin matasa da kuma manya. Saboda haka su manyan nan dole kuma su san a zuciya al-ihsas bil mas'uliyya. Wannan abu ne da yake yawanci ba ma lura da shi. Wato al-ihsas bil mas'uliyya ta matasan nan, ka rinka ji a zuciyarka, a kokon zuciyarka cewa fa hakkinka ne kai ma fa ka gyara wayannan yaran. Ba wai ubansa ne kawai zai yi tunanin wani ba, a'a, kai kanka ka rinka jin cewa fa idan wato gyaran yaran nan wata matsala ce da take tana kanka kai ma. Yanda ka san matsalar ciyar da iyalinka tana kanka, haka za ka sa a zuciyarka cewa matasan nan mas'uliyar ka ce kai ma ka gyara su. Saboda haka duk inda ka samu wani ci gaba sai ka yi. Ka je Kano, ka je Kaduna, ka je Zaria, ka je Lagos, sai ka ga wani wuri ana neman ma'aikata mutum 10, mutum 5, to sai ka garzayo garinku, sai a dubi matasa irin waɗannan matasan, sai ka ɗibi guda 10 sai ka tura su. Ka ji ana neman aikin ɗan sanda wanda kana da hanya, sai ka ce to a zo a ɗibi matasan nan guda kaza a kai. Akwai ire-iren irin wannan mutane wanda suna jin wannan al-ihsas bil mas'uliyya, jin cewa damuwar 'ya'yan mutane damuwarsa ce. Suna nan da yawa wanda sun samo mutane ayyuka. To wannan shine abin da Malam yake nufi, wato a cike wannan gurbi. Sannan kuma a daina ainihin wato fidda rai. Shi kanshi shi ma'amil ne khatir jiddan, abu ne mai hatsarin gaske na cire ran cewa waɗannan yaran sun riga sun zama kwandem, wato ba za su shiru ba. Saboda duk mutumin da kaga ya ɓata, ai akwai babin shiriya. Allah maɗaukin sarki shine alhadi, mai shiryarwa. Kai illa iyaka kawai wato hanyar za ka ɗauka na shiryarwan. Domin idan kai haka kenan ka raba mutane da rahama Ubangiji. Saboda haka waɗannan matasa mu daina fitar da rai cewa ba za su zama mutanen kirki ba. So da yawa da yawa za ka samu wasu matasan suna sata, wasu matasan suna shaye-shaye, wasu matasan suna zinace-zinace. Amma wani idan ka gan shi sai ka ga ya koma ya zama ko malami ko kuma wani uba ko kuma shugaban wani abu wanda shiriya ce ta same shi ya dawo kai. Sau da haka irin waɗannan ma yaran galibi idan aka tsaya a kansu sai ka ga cewa sun zo sun amfanar da al'umma fiye da wanda ake ganin cewa asalin su ɗin ma mutanen kirki ne. Saboda haka kowa yana da abin da zai iya abin nan. Sannan ta gefen su matasan, tunda masu sauraron mu akwai matasan, su kansu matasan nan nisantar da manyan suka yi da su, kada su ɗauka cewa gaba ce. A halayen da suke yi ne marasa kyau yasa ɗin ake gudansu. Ai akwai na kirkin da ake kusanta su, amma su kuma kar su ɗauki wannan ƙiyayya ce. Ai anguwanmu ni an banni, ba wanda ya taimake ni, ba wanda ya mun kaza. Kada ka damu da wannan. In ba a zo kusa da kai ba, kai kanka ka kusanci mutanen kirki, saboda ka kuma nemi ra'ayi.
Da tauji. Misali, kai ka saurare mu a wannan tasha, an ce maka nisanta tsakanin manya da matasa illa ne. To sai ka samu wani a unguwarku, akwai alhaji ne, akwai ma'aikaci ne, akwai ɗan sanda ne, akwai wanda kaga ya ci nasara a al'amarinsa na rayuwa. To kai ma sai ka je garin shi, "Alhaji, ina son ka ban shawara," ko kuma "Wane shugaba wane, ka ban shawara, ya za a yi fita daga wannan kunci na rashin aikin yi, kunci na damuwa, ko kuma ina aiki ina saba wa Allah, ya za a yi na fita?" Wallahi wani shawarar da kalima ce zai faɗa maka, kila daga nan wurin ta zama nuqtatul intilaq. Daga nan ne shikenan kuma ka bar waccan hanya da kake kai. Saboda haka su manya-manyan nan da kuke gani, ku matasa, ku sani cewa suna da tajarub. Idan aka ce tajarub, shine wato abubuwan da suka gwada. Domin ita wato tajriba da kake ganin ta makaranta ce babba da ba a koyanta, shekaru ne yake koyar da ita. Shine experience ake cewa. Manyan da kake gani sun gwada ne sun gani. Kila wani ma ya gwada iskancin a cikin manyan ya taba tuba, baka sani ba. Sai ce, "Kai yaro, wannan hanya fa da kake bi fa, mun fa bi ta, bata kai mu, bata bullar da mu ba. Kar ka yi kaza kaza. Ni kaina da kake gani na, inda a ce na yi makaranta, da yanzu na zama director a wani wuri. To amma sai na bar rayuwata, sai da abu suka ƙure, shine ka gani na zama halin da nake ciki." Kaga taujihi kenan. Ku rinka zuwa wurin manyan, kar ku nisance su. Kada ka ga cewa kamar ko gaba da kai ake, halinka ne. To amma sai ka rinka kai kanka wuraren wayannan manya-manya. Idan aka sami hikimar manya da kuma nagarta ko kuma karsashi na matasa aka hada, sai ga an amfanar da al'umma. Ko lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin abin da ya faru lokacin akan Anfal, lokacin da aka zo raba ganima, su matasa suna ganin ai su ne masu majiya ƙarfi da aka yi fito na fito da su. Su kuma dattawa suna ganin ai da shawarar su aka yi. Kaga hatta kenan wurin jihadi ana iya samun tunanin manya da aikin matasa. Saboda haka dole matasa su rinka kai kansu wurin manya. Kar ka ɗauka wai kana jin karsashin ai ka iya kaza, bari ka yi kawai. Je ka wurin wanda ya taɓa yi, zai nuna maka kar ka bi nan, kar ka bi can, kar ka bi can, saboda shi ya je wurin ya dawo, kai kuma baka je ka dawo ba. Saboda haka zai nuna ka. Idan aka samu tunani na dattawa da kuma karsashi na matasa, in aka hada, sai ka ga ya ba da abin da ake so. Saboda haka wannan mushkila, hanyar da a taƙaice kenan ake iya magance ta, wato ita wannan albu'd, nisanta da ake samu tsakanin matasa da kuma abin nan. Su iyaye su yi ƙoƙarin jawo matasan, su ma matasan su yi ƙoƙarin neman shawarar manyan. Ta wannan hanya za a warware. Muna fatan Allah maɗaukin sarki, abin da muka faɗa daidai, Allah Ubangiji ya ba mu ladan sa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Sai kuma halkan mu ta gaba. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.